To, a nan dai za a ce sabuwar rigimar gidan Adam A. Zango. Kamar yadda mutane suka sani cewa gidan Adam A. Zango an sha rigingimu a baya, kuma daga baya sai aka ɗan ji shiru, rigingimun suka lafa. To kuma kamar yadda mutane suka sani cewa wannan aure da Adam A. Zango ya yi yana daga cikin ƙarshen wancan fitintunu da suka dinga faruwa a gidansa. Fitintunun da suka dinga faruwa a baya ba a taɓa yin tunanin za su dawo yanzu ba. Wanda kuma fitintunun bayan ya kasance da matayensa da yake aura, kowace sai ta fito ta faɗi wasu illoli a gidan Adam A. Zango ɗin, kuma sannan ta bar gidan. Bayan haka ma an samu daga cikin yaran Adam A. Zango sun zo suna ta tona masa asiri na gidajensa da abubuwan da yake faruwa a gidansa. Wanda kuma wannan aure da Adam A. Zango ya yi na ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, Maimunatu, an ji shiru, wanda kuma ba hakan wasu suka so ba. Ma'ana dai makiya Adam A. Zango ɗin da za a ce wannan jin shiru ɗin an watsa musu ƙasa a ido. Aka samu ɗaya daga ciki ma lokaci jarumar ta fito, ita matar Adam A. Zango ɗin Maimunatu, ta ce ita fa ta ji daɗin aure da Adam A. Zango, saɓanin waccan maganganu da wa'incan suke faɗa a baya. Ba a taɓa samun wata mata da ta fito social media ta yabi mijinta, ta yabi kuma irin daɗin zaman da suke yi ba, duk da dai ana ta ƙalubale akan nasa. To dama Hausawa sun ce daidan wani karkacen wani. Ana cikin haka kuma a ga an bujiro da wasu hoton Adam A. Zango yana yawo a kafafen sadarwa cewa Adam A. Zango yana da burin ya auri wasu mata guda biyu a cikin masana'antar, ɗaya ma har da 'yan shalailansa, ma'ana Zainab Indomie. To wannan wata sabuwar rigima ce da wani sabon shafi idan wancan al'amari ya kasance. Ga da yadda aka ji amaryar tasa tana yabansa, an ji shiru, abinda kuma ba a taɓa ji akan wani jarumin Kannywood ba. Adam ɗin dai na ɗaya daga cikin jaruman da a duniya idan kai searching a social media sunansa, babu wani Adamu da yake yawo sai shi. Ya samu wannan ɗaukaka ne Allah ne ba shi.